وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 26 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna cikin suratul Zariyat, mun tsaya kan aya ta 30, za mu tashi akan aya ta 31. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين. فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Idan ba a manta ba, jiya mun ɗebo labarin Annabi Ibrahim da baƙinsa. Lokacin da suka zo suka yada zango a wajensa, ya tanada musu liyafa suka ƙi ci, har ya tsoro ya kama shi, suka nuna masa kar ya ji tsoro, saboda su mala'iku ne, manzannin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Allah ya turo su zuwa ga ainihin mutanen Annabi Lut don su halakar da su, amma sun biyo ta wajensa ne su yi masa albishir na samun haihuwa. To bayan tsoron ya kau, an gama bayanin albishir da suka zo wa Annabi Ibrahim da shi, sai Annabi Ibrahim ya komo kan maganan da suka ce za su je su halakar da mutanen Annabi Lut. To shine sai ya sake tambayan su, fama khadbukum ayyuhal mursalun, ya ku wa'anda aka turo, menene labarin ku, menene manufan fitanku, menene mission naku? Qalu, sai suka ce inna ursilna ila qaumi mujrimin, lallai mu an turo mu ne zuwa ga mutane wanda suke kafirai mujrimai, su ne mutanen Annabi Lut alaihi salam. Kuma an turo mu ne linursila alaihim hijaratan min tin, akan mu je mu jefa musu duwatsu wanda aka murmula shi da tabo. To a wasu ayoyi Allah ya nuna mace Annabi Ibrahim sun da ya tausaya wa mutanen garin, har yake cewa inna fiha luta, kar ku je ku halakar da mutanen wannan garin, saboda a ciki akwai dan uwansa Annabi Lut alaihi salam. Suka ce nahnu alamu bima fiha, ai mu mun fi ka sanin su waye cikin su, saboda haka za mu tsiratar da shi da duk wayanda suke iyalansa, amma banda matarsa. Sai suka gaya wa Annabi Ibrahim. To amma tunda aikin Allah ne, Annabi Ibrahim yana da daman ya hana su? Ba zai bai da dama. Sannan kuma dama sun saba ma Allah ne, sun kafurce ma Allah. Allah kuma ya yanke hukuncin zai halakar da su. Saboda haka maganan cewa ya saurari ko su saurari complain a wajensa, ko ƙorafi ko kuka ko roƙo, nan ma bai taso ba. Mun fahimci wannan? Shikenan sai suke gaya masa cewa an turo mu ne zuwa ga mutanen Annabi Lut akan mu jefa musu duwatsu wanda yake an mulmula shi ne da tabo, duwatsu ne na wuta. Mun fahimta? Kamar yadda yanzu ake jefa bom, bama-bamai kenan. Musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Wannan duwatsun daga wajen Ubangijinka aka sa alama ga masu wannan barna ne. Duk wani mutum daga cikin mutanen Annabi Lut da Allah ya kaddara za a harbe shi da wannan dutsen, to kowane dutse an sa alaman wannan mutum ko kamar sunansa a jiki. A yayin da aka jefo da wannan dutsen, Ko ina ya shiga sai dutsen nan ya bi shi ya same shi, saboda abu ne daga ikon Allah subhanahu wataala. Sai Allah ya ce fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin, sai muka fitar da duk wanda ya kasance daga cikin mu'minai a wannan gari din. Saboda haka sai Allah ya ce muka tsiratar da wanda suka yi imani da shi Annabi Lut alaihi salam, suka yi imani da Allah, su Allah ya tsiratar da su, ya kuɓutar da su. Allah ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin, a wannan garin kaf ba abin da aka samu sai gida ɗaya ne wanda yake na musulmai, shine gidan Annabi Lut alaihi salam. Saboda duk garin sun zama arna ne, shi yasa Allah da ya tashi halakar da gari ya ce aliya hasafila, yasa mala'ika Jibril ya cincibi ƙasar ya zaro ta daga ƙarƙashin ƙasa, aka zaro garin gaba ɗaya aka ɗaura sama, sai aka yi musu lugudin wayannan wuta da ainihin duwatsu ɗin. Lokacin da aka jefa musu bumabumai ɗin gaba ɗaya, sai aka juya su kuma sai aka kibe ƙasa, ƙasa ya koma sama, sama ya koma ƙasa. Mun fahimta? Saboda haka gida ɗaya ne na musulmi. Saboda haka sai aka cewa sai Annabi Lut alaihi salam ya ɗauki wayan da suka yi imani da shi din su bar garin ne, ko gidan ma ba za a bari ba. Shi yasa duk wani laifi idan ya taso an tashi kama masu laifin, ba kasafai ake tsallake marasa laifi ba. Shi yasa ake ƙarfafa mana jikin cewa in ka ga ana ɓarna, ka yi ƙoƙarin ka hana ɓarna, saboda idan fushin Allah ya tashi zuwa baya tsayawa akan masu ɓarnan gaba ɗaya kawai ba. Aka ce Annabi Lut ya bar gari, har ya tambaya yaushe ne kuma za a halakar da su, aka ce musu goshin asuba. Sai ke ce ai to goshin asuba kam ai yayi nisa, ina ma yanzu yanzu. Suka ce alaysa suku bi qarib, ai asuba din ma bai da nisa, ai nan kusa ne, eh kar ka damu. Suka fita. Ita matan ta kasance cikin wa'anda duwatsun ya same ta, ita ma ta halaka. Mun fahimta? Saboda ita tana munafuka ce, tana ƙarƙashin Annabi Lut, amma tana masa munafurci, tana haɗa baki da ainihin kafurai, musamman akan irin barna da suke yi na luwaɗi. Allah ya ce wa tarakna fiha ayatan, bayan an halakar da su ce mun bar alama da aya a wannan gari din, lillazina yakhafuna al'azab al'alim, ga dukkan masu tsoron azaba mai radadi. Wannan garin har yanzu wasu suna cewa wallahu alam, tunda ni ban je wajen ba, cewa ciyawi ba sa tsira a wannan wajen saboda tsabar irin abin da azaban da aka yi musu. Kuma a lokacin manzo sallallahu da suka zo cikin wannan gari suka tinkari garin, sai ce to fa za mu tinkari garin da aka halakar, saboda haka in har kun shiga wajen, in har ku ba ku yi kuka ba amma banda dariya. Ya shiga, da ya shiga garin bai tsaya ba, gudu yake sun da ya ga ya wuce garin, saboda bai sani ba ko akwai gurgudin abin da ya rage bai sauko ba. Mun fahimci wannan? To kaga irin wanda fushin Allah kenan yanda ya kama su. Kuma yanzu shine abin da ya zama yayi maganan luwadi ne, har ake canfa luwadin, wasu suna ganin cewa da luwadin bukatu yake biya. Wallahu ta'ala ya tsare mu. Na'am.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
To an gama labarin Annabi Ibrahim da Annabi Lut, yanzu kuma sai labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa fi Musa, cikin labarin Annabi Musa kuma yanda abin ya wakana, iz arsalnahu, yayin da muka aiko shi ila fir'auna, ya je wajen fir'auna, bi sultani mubin, da hujjoji mabayyani. Annabi Musa alaihi salam a gidan fir'auna ya tashi ya girma. A gidan fir'auna aka raine shi. Bayan ya girma sai aka samu saɓani tsakaninsa da fir'auna da mutanensa, ake neman sa za a kashe shi, kuma sai ya bar gari. Ya bar gari kuma sai ya je wani gari, ya je ya yi kiwo, ya samu iyali, ya yi tunanin yanzu kan ya kamata ya komo garinsa. A hanyar dawowa garinsa sai Allah ya naɗa masa manzanci da annabci. Allah ya ce to ka koma garin kuɗi inda ka gudun, ka je ka kai musu saƙona, ka ce su bar su daina bauta kowa, su bauta mini kadai, ni ne abin bauta. Idan ka je ka jefa sandan kan nan, zai rikide ya zama maciji, ka kama, zai koma sanda. Ka sa hannunka cikin aljihunka ko kuma gefen jikinka, Zai fitar da haske kamar rana, in ka sake mai da shi sai ya rufe, sai ya ɓace. Wannan shine hujjoji guda biyu da zaka tinkari Fir'auna da shi. To da wannan hujjojin ne Annabi Musa alaihi salam ya samu Fir'auna da shi. Fir'auna ya ce ba a nan muka rene ka ba, bayan ka girma ka aikata aika aikan da kai ka gudu, yanzu bayan ka gudu ka dawo ka ce mana kai manzo? Zai ce ai na aikata shi ne a lokacin da Allah bai shirye da ni ba, amma yanzu Allah ya shirye da ni, ya bani kuma ni'ima na annabci, kuma ya aiko ni zuwa gare ka. Ka ce to me ka zo da shi? Sai ce ga sanda. Ya jefa, suka gani. Ya sa hannu ya fitar, suka gani. Fir'auna fatawalla bi ruknihi, sai ya juya kawai da jama'ansa yana dariya. Wa qala, ya ce hasahirun aw majnun, ya ce dai wannan kam ko ya zama matsafi ne, tunda yana sanda yana riƙe da ya zama maciji. In tsafi ne ya zo da shi, ya zo gidan tsafi. Ya sa hannu aljihu ya fitar ya yi haske, wannan kan duka tsafi ne. Aw majnunun, ko kuma hauka ya same shi, ta ya zai zo kuma ya ce Allah ne ya aiko shi, na yadu da Allah, Allah zai aiko shi. Mun fahimta? To wannan shine ansan da Fir'auna ya gaya masa. Ƙarshen dai Fir'auna da ya gani haka sai ya ce to a zo a yi gasa. Ya tattara malamai matsafa, aka zo aka sa rana, aka sa dandali inda za a haɗu, aka tara jama'a, aka yi wannan gasa ne. Suka jefa igiyoyinsu, duk sun riƙe da suka zama macizai. Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma shi kansa yana gani wannan da ido da aka yi ya kama shi, yana gani igiyoyin duk sun zama macizai. Saboda haka kar ka ɗauka cewa ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, ka ce rubda ido, kar ka tsaya inda ake tsafi, kawai kai gaba. Mun fahimta? Kar ka ce kai ka fi ƙarfi maganar tsafi, kai dai ka roƙi Allah ya tsare ka kawai, amma ba za ka fi ƙarfin tsafi ba. Mun fahimta? Tunda annabin Allah ne, manzon Allah ne, an turo shi ne kuma ya zo da saƙo, a gabansa aka jefa igiyoyi da sanduna, duk suka riƙe da suka zama macizai. Yana gani har ya tsorata. Allah ya ce kar ka ji tsoro, ka jefa da abin da ke hannunka kai ma. Yana jefa da sandansa, sai sandan ya riƙe ya zama babban macijiya. Wannan macijin sake haɗiye wannan ƙananan macizan gaba ɗaya. To wannan sandan da ya juya ya aikata abin da su matsafan suka yi, matsafan suka gane cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi ba tsafi ba ne, saboda shi matsafi ya san abin da yake tsafi da abin da ke ba tsafi ba. Saboda haka wannan yasa sai suka sallamar, sai suka yi sujada wa Annabi Musa, suka ce mun yi imani da Ubangijinka da kuma Ubangijin Annabi Harun. To wannan yasa Fir'auna yake ce to wannan kuma kun ha'inci mutane, ya za a yi ƙasa gaba ɗaya ta dogara akan ku zo ku ha'inci ƙasa? Abinda kuka yi ha'intar ƙasa ne, hukuncin ku hukuncin kisa, amma kuma a wulaƙanci zan kashe ku, zan yanke hannayen ku hagu dama da ƙafan hagu, sannan tsire ku, sannan kashe ku. Haka zai ce zai mutu. Suka ce faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Da duk abin da za ka yi kai iya abin da za ka yi, ba dai a nan duniyan kawai ba, ko za ka bi mu lahira kuma ka yi mana babu. Mun fahimta? To nan sai Allah yake gaya mana da Fir'auna ya matsa wa Annabi Musa, sai Allah ya ce fa akhaznahu wa junudahu, sai muka kama shi da shi da rundunansa gaba ɗaya. Fa nabaznahum, sai muka jefa su fil yammi, cikin ruwan teku. Wa huwa mulim, shi Fir'auna kuma shine abin zargi, saboda shi ya batar da mutanensa. Allah ya halakar da su da ruwan wannan kogi ɗin. Na'am.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Wannan kuma labarin Annabi Musa a nan an gutsura mana ya ƙare. Sai kuma labarin Annabi Hud da mutanensa Adawa. Allah ya ce wa fi adin, su kuma Adawa, iz arsalna alaihim ar-rih, ba faɗi cewa sai aka faɗi azaba. Yayin da annabinsu ya kawo musu saƙo suka ƙaryata, suka ce ba wanda ya fi su ƙarfi, saboda suna ji da ƙarfi. Har Allah ya ce ba sa gani wanda ya halicce su ya fi su ƙarfi, wanda ya ba su ƙarfin ya fi su ƙarfi. Amma da suka tinkare suka ce sun ƙalubalanci Allah saboda suna da ƙarfi, Allah ya ce su kuma arsalna alaihim rihal aqim, sai muka aika musu wata bakarariyar iska. Mun fahimta? Iska ne wanda ba ta ɗauke da alkhairi, ba ta da cikin alkhairi, iska ne wanda take da cikin azaba, ta zo ta rinka cincirin su, Ta rinka halakar da su, ta rusa duk garin, babu abin da ta bari a garin, babu abin da ta bari cikin su, gaba ɗayan su Allah subhanahu wataala ya halakar da su da wannan iska. Allah ya ce ma tazaru min shay'in, wannan iskan bata bar komai ba, atat alaihi, wanda ta bi kanta kan abin, illa ja'alatu karramim, face iskan nan ta mai da abin nan kaman turbaya. Nike komai iskan yayi kawai. Iska ne na bala'i, ya wuce yadda kake tunani. Mun fahimta? Ya wuce yadda kake tunani. Iska yana daga cikin halittun Allah wanda Allah ya kore wa ƙarfi. Duk yadda kake tunanin abu ke da ƙarfi, iska yana ɗaukansa. Ka dubi jirgin sama, iska ne ke tada shi. Mun fahimta? Iska ne. Jirgin ƙasa iska ne ke tafiyar da shi. Jirgin ruwa iska ne. Mota iska ne. Duk abin da kake gani ke motsawa, komai ƙarfinsa, nauyinsa, iska ne. Iska bala'i ne. Mun fahimta? Ku dubi irin abin da iska yake a wasu ƙasashe, yanda iska ke tsaga teku, ta iska ya ɗebi ruwa ya zo ya kwashe gari gaba ɗaya. Wannan duka iska ne. Ka dubi kwanakin baya abin da iska ya rinƙa yi da gobara, ya cinye garuruwa, ba irin yanda ba a yi ba. Ya fi sati guda ana ta faman kashewa iskan nan ya gagare su. Saboda haka iska ba ƙaramin ƙarfi yake da shi ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya ƙunshi abubuwa guda biyu da iska: yana zuwa da rahama, yana zuwa da azaba. In ka ga iska ya taso, ka roƙi alkhairinsa da kuma rahaman da ke cikinsa, ka nemi tsari daga ainihin sharri da kuma fitinin da iskan yake ɗauke da shi. Wannan shine karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. In ya ga iska ta taso, zai roƙi Allah: ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan iskan da alkhairin abin da iskan ke ɗauke da shi da kuma alkhairin abin da aka aiko iskan da shi. Sai ya ce: ya Allah, ina neman tsarinka daga wannan iska da kuma tsarin abin da iskan ke ɗauke da shi da kuma tsarin abin da iskan aka aiko ta da shi. Mun fahimci wannan? Wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi, amma ba wai saboda ka sa ga dabaranka ba. Da zaran ka ga iska ka fara ɗaukan duwatsu kana addu'a, shine babba addu'a, don ba abin da za ka iya sakawa ya hana iska ɗauke kai ma kanka, iskan zai iya ɗaukan ka. Mun fahimci wannan? To da wannan Allah subhanahu wataala ya halakar da mutanen Adawa kuma da iska. Na wa fi samuda.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين.
Na'am, sai kuma mutanen Annabi Salihu alaihi salam, su ne Samud. Su kuma Samudawa, iz qila lahum, a lokacin da aka ce musu tamatta'u, ku ji daɗi na wucin gani, hatta hin, zuwa wani lokaci. Su kuma abin da ya faru lokacin da annabinsu ya zo musu da saƙon Allah, su bauta ma Allah, kar su haɗa shi da kowa wajen ibada. Mun fahimta? Sai suka kafurce ma Allah, suka nemi annabinsu ya kawo musu hujja. Annabin Allah, Annabi Salih alaihi salam, sai ya kawo musu raƙumi wanda ya fito daga ainihin dutse bisa ga abin da suke nema. Suka ce sai dai ya fitar musu da raƙumi daga jikin dutse shine za su yadda su ce shi annabi ne. Annabi Salihu sai ya yi addu'a, dutse ya tsage, raƙumi ya fito. Amma kamin raƙumin ya zo sai ya ce musu: to Allah ya ce zai biya, zai fitar muku da abin da kuka buƙata, amma raƙumin fa fitina ne a gare ku. In kun yadda a kawo. Suka ce sun yadda. Akwai sharaɗi? Suka ce sun yadda. Ga raƙumin nan zai zo ya rayu cikinsu, naqatullah, taguwar Allah ne, kar kowa, fala tamassuha bisu, kar ku yadda ku taɓa shi da wani mummunan abu. Suka ce sun yadda. Sannan sharaɗi na gaba, raƙumin nan, ruwan da kuke da shi a garin za a raba gida biyu, rana ɗaya shan ku, rana ɗaya kuma shan raƙumi. Ran da raƙumi shi zai sha, to ba wanda zai zo bakin rijiyan ya ɗiba, raƙumin zai shanye ruwan. Ko kuma gobe idan ruwan ya sake ƙulƙula sai ku zo ku ɗiba. Amma duk ranar da shan raƙumin ne, in ya sha zai zo ya raba muku nono kuma madara kuma kyauta. Zai zo ƙofan gidan kowa ya fito ya tatsi nono iya abin da yake buƙata, raƙumin ya je gaba. Yanzu ba yi musu adalci ba? Yauwa, a ba ku ruwa rana ɗaya, a ba ku madara rana ɗaya, akwai cutarwa a ciki? Babu.
Ƙarshen dai kawai suka ce su ba za su yadda ba, ya za a daidaita su, tilka qismatun biza wai. Suka ce wannan ai rabiya ne, ba ai adalci ba. Yaya gari gaba ɗaya a ce an ba su rana, raƙumi ɗaya a ba shi rana ɗaya, su ba su yadda ba. Shikenan suka jefa aqarun naqata, suka je suka kashe wannan taguwa. Shikenan bayan sun kashe wannan taguwan sai annabin su yake ce musu to fa za ku rayu ne a cikin garin kun nan zuwa wani kwanaki ɗan kaɗan, iya daɗin da za ku ji duka ku ji, amma tabbas za a halaka da ku. Fa tau an amri rabbihim, sai suka saba umarnin ubangijinsu. Fa kazathumus sa'iqatu, sai tsawa ta kama su. Wa hum yanzuru, suna kallo lokacin da aka yi tsawon, suna ji suna gani tsawon nan ya tarwatsar da su gaba ɗaya. Fa masala'u min qiyami, wayanda suke zaune da aka yi wannan tsawon ba su ma iya miƙewa su tashi ba, ballantana mutum ya ce ya gudu. Ba inda za ka gudu ka tsira. Wa ma kanu muntasirin, kuma ba su kasance masu abin taimakawa ba, babu wanda zai kawo musu ɗauki ya taimaka musu akan wannan tsawa ne. Na'am.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا الزوجين لعلكم تذكرون.
Na'am. Wa qauma Nuhin, sai kuma mutanen annabi Nuhu. An kira an ambaci annabi Nuhu bayan annabawan, ba wai ya zo saboda ya zo bayan su ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa qauma Nuhin min qablu. Ga mutanen annabi Nuhu kuma min qablu, gabanin wa'ancan annabawa da aka lissafa sun zo, kanu qauman fasikin, su ma sun kasance mutane ne fasikai. Su ma ba su tsira ba saboda Allah subhanahu wataala ya halakar da su da tufana. Allah ya saukar da ruwa sama da ƙasa, ko ta ina ne ruwa ne. Annabi Nuhu alaihi salam shi kuma Allah ya umurce shi ya gera jirgi, ya gera jirgin ruwa ya shiga da shi da mutanensa. Su da suka shiga cikin jirgin su ne kaɗai wanda suka tsira, sauran gaba ɗaya ruwan ya halakar da su. Mun fahimta? Bayan ruwan ya halakar da su shine Allah ya umurci sama ya tsaye da ruwansa, ya umurci ƙasa kuma ta shanye ruwanta. Mun fahimta? To sai ruwan da ya sauka daga sama kuma sai ya tsaya, tunda ƙasa ba za ta ba ta shanye wanda ba ita ta fitar ba, wanda wasu malamai suke cewa su ne kuma sauran ruwa da muke gani a tekuna da sauransu. Wallahu ta'ala alam akan wannan bayani ne. To amma dai abin da ya tabbata cikin Alkur'ani, mutanen annabi Nuhu alaihi salam da suka saba wa annabinsu, Allah bai bar su ba, da ruwa Allah ya halakar da su. Wani Allah ya halakar da su shi da kogi, wani da tsawa, wani ƙasa ta kama, wani Allah subhanahu ta'ala ya halaka shi da ainihin ruwan sama. Saboda haka kowace mutane da irin nau'in azaba da Allah ya aiko musu. Saboda haka wa'annan nau'uka na azaban gaba ɗaya ba wai sun ƙare ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kuma baya nuna cewa mu in ma mun tsira daga irin wancan nau'in azaban ba. Allah subhanahu wataala yana iya kama mu amma a daidaikun mu. Abin da yi alkawari shine ba zai kifar da gari gaba ɗaya ba, amma baya ce bai ce bai faɗi cewa ba zai iya azabtar da mu ba. Wa ma lahu alla yu'azzibuhum wa hum menene yastaghfirun. Ko mun fahimta? Yace Allah subhanahu wataala ba zai azabtar da su ba wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'azzibuhum wa hum yastaghfirun. Allah ba mai yi musu azaba ba ne a yayin da suke istighfari. To amma in ba sa istighfari fa, kaga mafhumul mukhalafa din shine Allah zai iya musu azaba. Mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya tsare mu daga azabarsa, ya ba mu ikon bin umurninsa saboda mu tsira daga fushinsa. Allah sai ya ci gaba da cewa was sama'a, ku dubi sama, banainaha, mun gina ta, bi aidin, da ƙarfi, da ƙarfin iko, wa inna lamusi'un, lallai mu ko mai yalwatarwa ne. Allah ya gina sama kuma ya yalwatar da sama, duk inda ka je ba za ka iya wuce saman ba. Mun fahimta? Duk yanda ka so baka isa yau ka ce bari ka fita daga ƙarƙashin saman Allah ba ka koma wani waje, ba inda za ka je babu sama ne. Kaga Allah ya yalwatar da sama ne a kanmu, ko ina a saman ya zama rumfa ne a kanmu. Wal arda, Allah ya halicci ƙasa, farashnaha, kuma ya ce mun shimfiɗa ta, fa ni'mal mahidun, madalla da masu da wa'anda suka shimfiɗa wannan ƙasa ɗin. Al mahidun ya zo da jami'i lil azamati, mun fahimta, saboda nuna litazim, saboda nuna girman Allah ne. Mun fahimta? Dama idan Allah subhanahu wataala so da dama yana iya faɗa in yana kawo abu sigar jami'i don ya nuna girma, amma ba don wai wa'in ya haɗu da wasu ne suka haɗu suka shimfiɗa ƙasan ba, fillantana ka fassara shi a matsayin jam'i. Mun fahimta?
Wa min kulli shay'in, Allah ya ce dukkan kome, khalaqna zawjayn, mun halicci dukkan kome dangi biyu, miji da mace. Kome akwai namiji akwai mace, akwai namiji akwai mace. La'allakum tadhakkarun, ko za ku wa'azantu, ko kuma saboda ku wa'azantu. Na'am.
ففروا إلى الله. إني لكم منه نذير وبشير.
Nazirun mubin.
إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر. إني لكم منه نذير مبين.
Allah madaukakin sarki ce fa firru ila Allah, ku fece ku gudu zuwa ga Allah. Mun fahimta? Ka gudu ka koma wajen Allah. In kana son ka tsira daga kamun Allah, ka gudu ka je wajensa. Mun fahimta? Ka gudu ka je wajensa, ma'ana ka koma wajen biyayya ga umarninsa, ka yi masa da'a, ka kiyaye saba masa, shine gudu zuwa ga Allah ne. Saboda haka fafirru ila Allah, ya ƴan uwa mu gudu gaba ɗaya mu koma wajen Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inni lakum nadhirun mubin, lallai ni a gare ku mai gargaɗi ne kuma mabayyanin gargaɗi a gare ku, minhu dangane da shi Allah subhanahu wataala. Annabi sallam yana gargaɗi, yana mana gargaɗi ne dangane da Allah, kuma yana bayyana wannan gargaɗi ne. Allah ya ce wala taj'alu ma Allahi ilahan akhar. Daga cikin abin da zai nuna ka gudu zuwa ga Allah, to kar ka sanya wani abin bauta tare da Allah, kar ka hada Allah da wani wajen bauta masa. Kuma bautan kowane irin nau'i ne na bauta, duk abin da yake ɗaukan sunan bauta to ba a hada Allah da wani, in ji Allah subhanahu wataala. Inni lakum nadhirun mubin, lallai ni a gare ku mai bayyana gargaɗi ne minhu dangane da Allah subhanahu wataala. Na'am.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Allah madaukakin sarki ce kazalik haka nan ma atal ladina min qablihim min rasulin, bai zo wa waɗanda suka gabace ku ba wani manzo, illa qalu face sun ce sahirun matsafi ne, au majnunun ko kuma mai mahaukaci. Dukkan al'ummomi da suka gabata nan in manzon su ya zo musu, ko wasu su ce wannan mahaukaci ne, wasu kuma su ce matsafi ne. To haka su ma kafiran zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya wa Annabi, sun gaya Annabi cewa shi ma matsafi ne ko kuma mahaukaci. Saboda haka maganansu da maganan wa'ancan duk ya zo akan irin abu da yake nan. Har shi yasa Allah ya ce atawasau bi, kamar suna wasicin juna, kamar wa'ancan ma sun yi ma wa'annan wasiya, wannan su yi wa wa'annan wasiya, kamar cewa wani annabi zai zo muku, in sun zo ga abin da za ku faɗa, wannan ma su gaya ma wa'annan, ya zama kamar wani cin na wasiya ne har zuwa wajen. Mun fahimta? Saboda me? Kasantuwar maganganun su ya zama iri ɗaya. Allah ya ce bal bari hum su ɗin dai qaumun tagun, mutane ne wanda yake mai su ɗagawa, masu girman kai, masu kangarewa. Fatawalla anhum, sai Allah ya ce ka ƙyale su, ka rabu da su. Fama anta bimalum, kai ba abin zargi ba ne don ka juya baya ka bar su baka ce komai ba, to wannan ba zai sa a zarge ka ba, saboda ka riƙa ka isar da sako zuwa gare su, ka sauke nauyin da ke kanka. Saboda haka babu wani zargi da zai biyo kanka kai. Na'am. Sai Allah ya ce wa zakkir, ka tunatar, fa inna dhikra, saboda shi tunatarwa, tanfa'ul mu'minin, yana amfani ne ga mu'mini. Wa'azi yana amfani ga mumini, wanda ba mumini ba wa'azi bai da amfani. Sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Daidai ne ka yi musu gargaɗi ko kada ka yi, ba za su yi imani ba, saboda ba zai musu amfani ba. Wannan kuma ba zai sa ka daina wa'azi ba. Ka yi wa'azi saboda daga cikinsu an samu mutum ɗaya cikinsu mumini ya karɓa, ka yi nasara. Don Annabi ya ce wa Sayyidina Ali, la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairu laka min humrin na'am. Ka samu mutum ɗaya Allah ya shirye shi dalilinka, to ya fi maka alkhairi sama da ainihin tarun jajayen raƙuma. Saboda haka kar ka damu da tarun mutane, Ka yi alfahari da kaɗan da suka yi fahimce ka, suka karɓi wannan wa'azi ne. Mun fahimta? Saboda haka idan har mutum yana ganin halin mutane ne zai sa ya yi wa'azi, to ba za a yi wa'azi ba. Don wani wajen in kai wa'azi za a gaya maka ɗacin magana ne, wani zai ƙaryata ka, wani ma har zagi zai maka. To kaga sai kenan ba don shi za ka yi ba, za ka yi don Allah ne. Kuma wani za ka samu kayi ma ba da niyan zai saurare ka, wani ya saurare ka sai abin kuma ya shigi jikinsa, sai ka ga ya karɓi wannan sako ne. Na'am.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن ربك هو إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Inna Allah.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Na'am. Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljinnu aljanu ba wal insu da mutane ba illa liya'budun, face don su kadaita ni da ibada. Manufan halittan ɗan adam da manufan halittan aljanu a kawo su duniya ba don su tara arziki ba ne, don su bauta ma Allah, su kadaita Allah da ibada shine aim da objectives na samun mu a duniya. Duk wani abu da kake gani kake yi wani abu ne kawai wanda yake saɓani wannan. Tunda Allah ya turo mu duniya don mu bauta masa, sai Allah ya yi mana tattalin duk wani abu da ka gani a duniya, Allah ya yi don ya taimaka mana mu bauta masa ne. Da ruwan sama, da iska, da waye, duk wani abu da kake gani Allah ya yi ne don mu samu nutsuwa mu bauta masa. To shi yasa idan ka zo wa Allah baka bauta masa ba, to baka ci wannan jarrabawa da kuma aikin da ya turo ka kai ba. Kuma ba yanda za a yi a tattala maka duk abin da ake buƙata a baka, ka zo kuma baka yi aiki ba ka ce an ba a barka ba, zai yi ba. Mun fahimci wannan? Mutum zai iya cewa to shikenan wannan yayin yana nuna cewa ba zan je in nemi kuɗi ba, ba zan je kasuwa ba, zan ba wanda ya faɗa. A neman kuɗin ka kana iya zaka bauta ma Allah, a kasuwanka zaka bauta ma Allah, a nomanka zaka bauta ma Allah, a duk inda ka samu kanka kake tsoron kanke kiyaye dokan Allah, ai kana bauta ma Allah kenan. Ma'ana duk abin da zaka yi a duniya nan kana yi ne bisa ga umarnin Allah akan kuma hanin da Allah ya yi ma. Mun fahimta? Arziki kuma Allah shi yake tattala maka arzikin da zaka ci saboda ka ainihin bauta masa. Mun fahimci wannan? To saboda haka bautan Allah shine manufan mu a nan duniya. A yayin da muka canza wannan manufan da wata manufa daban, to wannan ba za mu kai labari ba. Sai ya zama na kila manufan da muka canza ba za mu samu ba, kuma ba mu kai labari ba, mu sauke wannan nauyi da aka ɗaura mana da bautan mu. Shi yasa idan kana da ka fahimci wannan ayan, in lokacin sallah ya baka da wani uzuri ka tashi kai sallar kawai. Don me? Lokacin da za ka sauke abin da aka ɗaura maka na manufanka zuwa duniya ya yi. In lokacin azumi ya yi dole ka yi ne kawai. Za ka bar komai don ka yi wannan ibada. In ka samu dalilin zuwa aikin haji, za ka bar komai, ka bar tara motoci, ka bar tara gidaje, ka je aikin haji. Amma yayin da kana da gidanka, ka sayi gida na biyu ka ba da haya, ka sayi gida na uku ka ba da haya, baka je aikin haji ba, to ai baka aiwatar da abin da aka ce ka yi ba. Yanzu ka bar manufan da aka kawo ka, ka koma mai tara dukiya, wanda dukiyan nan kuma already Allah ya halicce shi, kuma bautansa ga Allah shine ya neme ka ka yi amfani da shi. Shine abin da Allah ya halicci dukiya. Idan Allah ya halicci kai ɗin nan zaka zama miliyoniya ko biliyoniya, wannan miliyoniya din zai neme ka ne ka zama miliyoniya din kamin ka bar duniya. Shine abin da Allah ya daura masa shi kuma. Saboda haka ko kana gudu ne dole sai ya neme ka ya same ka. Ko ka koma ɗaki ka kwanta ka kulle ne, to zai same ka. To amma bautan Allah shine kai kuma abin da Allah ya daura maka. Saboda haka kar ka yadda ka ce kai kana kare dukiyanka ya hana ka aiwatar da bautan Allah. Ka samu dukiya ka ce kana karewa kar ya kare ya hana ka fidda zakka. Ka samu dukiya ka ce ba ka son ka kashe, ba za ka je aikin haji ba ka sauke farilla. Mun fahimta? Ka ce a saboda kai za ka nemi dukiya da sauransu ya hana ka azumi. Ko kuma ka ce ka shagalta da harkan kasuwanka ko wani abu ya hana ka sallah akan lokaci. To duka wannan Ka watsar da abin da Allah ya kawo ka duniya domin shi. Saboda haka wajibi ne mu fahimci wannan aya. Shi yasa Allah ya ce ma uridu minkum min rizqin, ba mu buƙaci arziki daga gare ku ba. Allah da ya kawo ka duniya bai kawo ka ya ce ka je ka nemo mini ka bani ba. Saɓanin mu a nan duniya, idan na ɗauke ka na sa ka a shago, abun da nake so fa shagon nan ya baka kawo min riba. In an kwana biyu uku baka kawo ba, kaga sai in canza kan kawo wanda zai kawo. Idan na sayi mota na baka nace kayi kabu kabu, to ina jira ne fa kowane rana, kowane sati, kowane wata ka kawo min balance, saboda ni ina neman, ina son arziki ne. Idan da za ka je ka wanke motar nan ka ajiye ka kwanta, gobe ma ka wanke ka kwanta, sai bayan sati ka zo ka ce a mai gida ban yi aiki ba, me yasa? Saboda bana son motar ya lalace. Zan ce maka don haka ne yasa na sayi motar ne? Ai na sayi motar don arziki ne. To shi kuma Allah bai kawo mu duniya don mu sama masa arziki zai ce ba na buƙatar arziki daga gare ku. Mun fahimci wannan? Abun da nake buƙata ku yi ibada kawai. Ma uridu minkum min rizqi wa ma uridu an yut'imun, ko ban buƙaci su ciyar da ni ba. Allah ce ban buƙata a ce ana samun min abinci. Allah yana ci ne, yana sha ne, baya buƙatan wa'annan. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Sai Allah ce to ku sani lallai Allah shine mai azurtawa, shine mai azurtawa. In dai arziki ne, Allah ne mai bayarwa. A duk lokacin da kaje kana neman arziki a wajen wani Allah, to ka bata hanya. Kai dai kai abin da malamai suke ce al-akhdhu bil asbab ɗin nan, ka tabbatar ka riƙi wani dalili na samun arziki. Sannan idan ka riƙi wannan, sai ka bar wa Allah, Allah ya azurta ka. Menene dalilin samun arziki? Shine ka shiga kasuwa, ka kama noma, ka kama kiwo. Mun fahimta? Ka kama sana'a. To idan ka kama sana'a, to nan kuma arziki zai iya zuwa maka. Amma idan ka ce Allah zai azurta ka, amma kuma ya zamana kai kace kuma ba za ka nemi arzikin ba, ba za ka yi riko da wani sababi da zai jawo maka arzikin ba, sannan kuma ka tashi a gidanku gidan talakawa ne, to kaga ba kai ba samun arziki kenan. Don abin da sai na Umar yayi kenan, in ya zo samu mutane ya sa matasa suna zaune suna hira, sai ce su je su yi sana'a. Sai in sun ce Allah ne mai azurtawa, sanda yake fitarwa ya yi ta dukan su, ya ce a gaya min wanda Allah ya taɓa zubarwa zinari da azurfa a gonansa ko a gidansa. Yanzu ka taɓa kwanciya da safe kawai ka tashi kaga ɗaurin 100,000 a ƙarƙashin filonka? In ka tashi ka samu, tsakani da Allah ba za ka fara nazari a kansa ba tukuna kafin ka kashe? Za ka yi nazari. Ka kwanta dai da safe, ka zo kana karkaɗe gadon ka daga filo, sai ka ga rap na 1000 sabo gal. Za ka ji tsoro, saboda ka san baka cancanci wannan kuɗin ba, baka nema ba, ba aikin da kai, ya kuɗi zai zo? Dole za ka bincika, ka fara tunanin kira aljanu ne suka kawo ma. Don aljanu suka kawo ma kuma ka san babu zaman lafiya. Ka ci kuɗin aljanu, ka san ba za a zauna lafiya ba. Dole za su nemi kayan su, kai kuma sai ka yi musu aiki. Mun fahimci wannan? Saboda haka za ka ruɗi kanka ne in ka ce kana zaune kawai kai ba za ka fita ka yi sana'a ba. Maganan da kake gani ake ta faɗa, malamai suke ta nanatawa, wannan magana da matasa muke magana. Yauwa, da matasa muke magana, musamman matasan da suke matattun zukata, sai zaman kashe wando, ba abin da suke yi, suna bin inuwa, inuwa ya gutsa su gusa, su sallami masu zuwa sana'a, su marabce su da yamma. To da su muke magana. Wallahi sai ka ƙare rayuwanka kuma ba abin da za ka yi sai takaici. Ƙarshen waɗanda kake sallama suke tafiya suke dawowa, su za ka zo kana neman bashi a wajensu, kana neman alfarma a wajensu. Mun fahimta? To babban damuwar matasa a yanzu suna da gaggawa ne. Idan na aka ɗauki na je ne koyon kanikanci, wai ina son a satin da na je zuwa na je in fara samun kuɗi har na fara buɗe account, alhali ko na je koyo ne fa. Haka kuma na je koyon ɗinki, haka na je koyon duk electrician, kowane irin aiki mutum ya je koya, sai ya ce ranar da ya je koyan shi a ranar yake son ya samu kuɗi. Mun fahimta? Ba damuwarsa ya iya ba. Kuma ya samu mai gidansa kila ya yi shekara 10 yana wannan aikin, shi ma bai yi kuɗin ba. Shi kuma ya zo ya ce zai koya, yana son ya wuce mai gidan. To kaga ya yi gaggawa a cikin rayuwa. Mun fahimta? Babu shakka za ka iya koya, mai gidanka bai yi dukiya ba, kai ka yi dukiya. Wannan wani abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wataala. Amma dai abin da ake so, Ya tabbata kai in kayi riko da sababi ne, ka nemi sana'a kana yi, kar ka kuma raina sana'a. Shi kuma a rayuwa akwai taku taku ne, yanda ka san matakala zuwa sama, yanda ba za ka tsallake ka ce sai ka hau matakalan sama ba za ka bi ƙasa ba, wanda ba zai yiwu ba. To haka a rayuwa, mun fahimta? Haka a rayuwa, idan ina da target, ina so in zama abu kaza, in na samu abin da ba shi nake so ba, sai in karɓa. Eh, mun fahimta? Sai in so shi. Idan tafiya yayi tafiya, na samu abin da nake so ya shiga hannu, sai in sake wannan. Amma ina zaune, ni ba zan yi abu kaza ba sai abu kaza, abu kazan kuma ya yi min nisa, ba ni da hali, ba ni da connection na samunsa, to kaga akwai matsala. In gama makaranta, in dawo in zauna, in nemi aiki ban samu ba, in je private school a ce min to za a ɗauka na akan part time karantarwa, amma ƙila a wata 1,000, 10,000 za a bani. Sai ce to 10,000 mai zai mini? Sai in ƙi karɓa, in zauna watan ya ƙare ban samu 10,000 ba. To me na yi? In karɓa mana, ina yi. Ƙila a can za ka haɗu da mahaifin wani daga cikin ɗalibanka, yaron ya yabi karantarwanka, mahaifin ya yi maka hanya ka samu wani aiki. An sha samun ko ba a samu? Amma kace kai ba za ka karantar ba, babu ruwanka. Karantarwa, karantarwa, in je in karanta engineering in zo in karanta, in je in karanta kaza in zo in karanta. To da ka karanta engineering ka yi aikin engineering ne? Da ka karanta kaza din ka zo ka aikin kaza din? Ba ka yi ba. Ka je ka karanta business, baka da jari. Ka karanta accounting, kana jiran wani ya tara dukiyarsa ya baka ka irga. Ba daga nan ka san kana yaudaran kanka ba? Mutumin da ya tara dukiyarsa bai iya irgawa ba sai kai. Kaga akwai matsala. Amma in kana yi, kana yi, har Allah sai haɗa ka da wani, amincinka da ainihin gogewanka wajen aikinka da kuma iliminka, sai ka ga wani ya yi sha'awan aiki da kai. Daga nan sai ka ga shi ya janye jiki ma ya barka da dukiyan, kai ka gudanar kawai, ka zo kana bashi labari. Mun fahimci wannan? Saboda haka kar mu rena sana'a. Sana'a kowanne muka riƙe, mu ki riƙe gangan ko mu so shi. Ka girmama sana'arka, sai ka ga Allah ya sa albarka a ciki. Amma idan kai kanka ka rena sana'a, sai ka riƙe shi bayan hannu, Allah sai ya barka yadda ka riƙe abun nan. Saboda ana inda zanni abdi bi. Haka Allah ya ce, yanda ka ɗauke ni haka zan barka. In ka ɗauke shi temporary, to zai zauna a temporary kuma ba za ka samu permanent ɗin ba. Mun fahimci wannan? Saboda haka duk wani mai wayo in ya soma sana'a zai riƙe shi. Daidai da yankan farshe da kake gani kake raina wuri, wallahi sai ka samu ya gina gida da wannan ne. Don Allah zai haɗa shi, wuri zai samu yana da manya-manyan mutane da suka ɗauki lambansa. Sati wannan ya buga masa, ina kake zo, da shi da yaransa gaba da yanka masa, ya ɗauki kuɗi ya baka. Mun fahimta? Wani sana'an ka riƙe shi ne sabab ne, amma arzikin in zai zo ba wai kan sana'an ba ne, wani hanya ne, amma sana'an ne ya zama sila. Mun fahimci wannan? To saboda haka kar mu zauna ba mu da sana'a. Wallahi ba zai taɓa rayu ka rayu babu sana'a ba. Mumini ba a rago cikin muminai. Annabi sallallahu ya ce mumini wanda yake mai ƙwazo da yake fita yana sana'a, yana zaga cikin mutane, ya fi alkhairi kuma ya fi soyuwa a wajen Allah sama da muminin da ya naɗe jikinsa ya zauna a zaure ko a ɗaki, shi babu abun da yake, baya fita ya yi sana'a. Sannan ɗaliban ƴan uwana, mu ma ba wanda ya haɗa ɗalibi yin sana'a. Mun fahimta? In ka ga mutum yana ganin ka yana ƙorafi akan sana'an da kake, to wannan mugu ne kawai yake so, yana son ya sa ka kai wahala ne a rayuwanka. Amma lokacin da kai ɗalibi wai ka zaɓi riƙe carbi ne, ba za ka yi sana'a ba, kana jiran wai masu sana'a ne su zo su kawo maka wani abu kai musu addu'a, ba daga nan ka bata ba. To ka yi wa kanka mana addu'an kai ka samu. Ka yi wa kanka, kana so, tunda ka ga an zo sai an biya ka, sai ka yi. Ba za ka ce kuma wannan sana'a ba ne, saboda sana'a ba hannunka yake ba. Allah za ka roƙa ya baka. Shi kuma wanda kake wa, shi ma ya roƙi Allah zai bashi. Waye ce in wanda kake wa addu'a din ya roƙi Allah, shi Allah ba zai bashi ba? Wanda ya faɗa. Saboda haka duk wani ɗalibi, in kana son ɗalibtan ka ya tafi, ka yi sana'a. In ba haka ba, karatu ma ba zai je ba. Yanzu littafi in za ka saya, baka da hali, dole sai ka yi bara. Kamar kana da sana'a fa, kana buƙatar bara ne? Babu.
Littafin da da ake sayar da shi ₦300, to yanzu ka baka yanka ba sai ya kai 2,500. Sai ya kai 2,500. Kuma ilimi baya yiwuwa sai da littafi. Ilimi baya yiwuwa sai ka ƙoshi. Kana cikin yunwa da buƙatu, kaga ko ka ji ana bita maka ma ba zai zauna ba. Mun fahimci wannan? To saboda haka ba wanda aka ɗauke wa sana'a, da ɗalibi da malami da alaramma da waye da modi ko waye da limami da lada, kowa. Allahumma sai dai shekarunka ya ja, kamar ladani mu, kaga yanzu kace je ne yi sana'a, babu sana'an da zai yi. Sana'an sa shine ya zauna yi mana ladanci, mu kuma mu dubi alkhairin da za mu yi masa. Mun fahimci wannan? Saboda kar ya zo yana kira mana sallah lokaci bai yi ba. Ko ba gaskiya ba? Yau wato, amma mutum matashi da ƙarfin jikinsa ya zauna baya sana'a kan gaskiya akwai matsala. Wannan mahalli ne da ya kamata in ƙara mana bayani akai, saboda shine fa'ida. So da yawa wallahi muna raina sana'a, kuma wannan na sha gani ne. Na sha gani. Ko da kana da buri, ka ɗauki gaba gaba har ka kai inda zaka cimma burinka. Babu wanda ya tashi da gudu. Koyon zama da ja da gindi da rarrafe da tashi ana faɗuwa har aka miƙe har ake gudu. Amma kai ka tashi da gudu zaka tashi, to wannan kan ka ɗebo wa kanka aiki. Saboda haka Allah shine mai azurtawa, zul quwwatul matin, kuma shine mai ƙarfi wanda yake tabbatacce. Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu, ka sani akwai ga waɗanda suka yi zalunci zanuban zunubi, misla zanubi ashabihim, kamar irin zunubin wa'ancan mutanen su, fala yastajilun, saboda haka kar su yi gaggawa. Ana ga kafirai, ana ga annabi dangane da kafirai Makka da suke neman a gaggauta musu azaba. Allah ya ce su bari, kar su yi gaggawa, su ma irin azaban da ya sami wa'ancan ɗin nan, su ma suna da wannan azaban yana jiran su. Saboda haka ba abin da za a yi gaggawa ba ne, su saurara, azaba yana nan tafe zai same su kamar yadda ya sami na baya. Allah ya ce fawailul lil ladina kafaru, bane ya tabbata ga wanda suka kafurce, min yawmihim alladhi yu'adun, a wannan ranar da aka yi musu alkawari, shine ranar tashi alkiyama. A wannan ranar Allah subhanahu ta'ala zai tabbatar da alkawari na narko na azaba a kansu saboda sun kafurce Allah, sun saba ma Allah. Kuma haka kuma waɗanda suka yi imani su kuma za a yi musu sakayya na rahama. Ubangijin Allah ya sa muna cikin su. Wannan suran ta ƙare nan ko? Kuma lokaci yayi, sai mu tashi gobe insha Allah akan sura ta gaba. Da yardan Allah ranar Juma'a ina ganin za a rufe wannan karatu din na wannan tafsiri din. Sai kuma in Allah ya kai mu baɗi sai mu ɗaura. Saboda haka ranar Juma'a Malam Sheku zai rufe da rana insha Allah. Mu kuma kamar yadda muka saba za mu gabatar da addu'o'in rufewa din anan insha Allah. Ubangijin Allah ya nuna mana, ya karɓa mana ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.